Har yau shi a tsari na tarbiyya, so da dama akwai waɗanda Allah yake ba su ‘'ya'ya, amma ba su da ilimin tarbiyyantar da su. Wallahi ba bugun ɗa ke tarbiyyantar da shi ba.
Gaskiya.
Ka tsaya kai mai magana da zai fahimta daidai da hankalin shi, to shi ke kawo tarbiyyar yaro. Amma yau ka bugi yaro ya hita da gudu, ya kai bayan isha'i waje. Ka san da cewa wannan ɓacin ran na hitar da ya yana waje, wallahi saƙe-saƙe zuciyar shi ke mai, ba ta mai na alheri. Wani lokaci ta saƙa mai ya bar gidan. Wani lokaci ta saƙa mai in ma babanmu ya mutu ai ni na samu sauƙi. Duk ire-iren ba ka taɓa jin ta saƙa mai abin alheri.
Alheri, gaskiya.
Amma yau yaron ka yayi laifi, jawo shi jiki. Ka kwatanta mai yadda rayuwa take, kai ta kwatanta mai wasu abubuwa, lura da abin da ya so, riƙa nuna mai abubuwan yadda zai so. Jawo shi ka maida shi kamar aboki, wallahi tallahi sai ka hi jin daɗin safara shi.
Gaskiya.
Amma ni tsaye kai tsaye, wallahi in yaro ya gawurta bai buguwa. Kana bugun shi amma ɗaurin ƙashi. Saboda da ka taho zai ma haka, kuma ƙarhi ya zo, kai kuma naka ya ragu. To wasu sai su ce su sami yaro su yi ta bugu, wallahi watsa shi suke. Irin in za a shekara ana ma yaro tarbiyya, wallahi bugun kwana 2 yana iya lalata shi. Sai ka hirgita mai lissafi. In karatu yake wata har da daidai ka lalata ta. Kawai in ka ga cewa an matsa mai ya sallah bai ba, a hukunta shi. Amma maganar tarbiyya tana buƙatar natsuwa wurin tarbiyyantar da yara a wannan zamanin. Wallahi nuna kai mai ƙarfi ne baka iya tarbiyyantar da ɗanka. Kuma sai ka haɗa da addu'a. Wallahi duk dabararka, 'ya'yan wannan zamanin sai da addu'a. Magana ta gaskiya. To kaji.